A nan kuma Faransa ta alkawarta tallafa wa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS wajen ganin an mayar da yankin kan turbar demokuraɗiyya tsantsa, biyo bayan yadda sojoji ke hamɓarar da wasu gwamnatocin siyasar yankin Sahel. Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ce ta bayyana hakan yau Juma'a a Najeriya, yayin wata ziyarar aiki don tattauna batutuwan da suka shafi harkokin tsaro, don ganin an mayar da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar kan mulkin demokuraɗiyya, bayan sojoji sun ƙwace mulki da ƙarfin bindiga. ECOWAS zai ta kakaba wa jamhuriyar Nijar takunkumin karya tattalin arziki tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum tare da tsare shi da kuma iyalansa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida Amurka cewa babu wani batu na tsagaita wuta da ƙasarsa za ta amince da shi gaban yaƙin Gaza har sai ƙungiyar Hamas ta sako Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su baki ɗaya. Mr. Netanyahu ya bayyana hakan ne yau bayan kammala gana da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken bayan wata ziyara da Mr. Blinken ɗin ya kai Isra'ila. Isra'ila ta ce yanzu haka dai 'yan ƙasar ta 249 ne ke tsare a hannun mayaƙan Hamas a Gaza, yayin da Mr. Blinken ɗin ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila ta kowane fanni. A ɗazun nan ne dai gidan talabijin na Al-Aqsa ya rawaito ministan lafiyar Gaza na cewa wani harin sojin Isra'ila na yau Juma'a kan tawagar motocin asibiti da ke ɗauke da marasa lafiya ya hallaka Falasɗinawa da dama a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana tattara bayanai da kuma hujjojin zargin aikata laifukan yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas tun bayan ɓarkewar rikici a ranar 7 ga watan Oktoba da ya gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar Falasɗinawa sama da 9,200 da kuma Isra'ilawa 1,400. Rikicin da ya tilasta wa dubban Falasɗinawa tserewa daga zirin Gaza don tsira da rayukansu.